Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na darasin kwamfuta. A yau insha Allahu za mu yi muku bayani game da wasu abubuwa, wasu muhimman abubuwa guda huɗu da suke tafiyar da kwamfuta. Kamar dai bidiyon mu ne na baya da muka yi akan mecece kwamfuta, idan ba ku manta ba, mun yi bayani akan kwamfuta inda muka tsara wani ɗan text, wato wasu ɗan bayanai da muka tsara su tare da hotuna waɗanda muka nuna ita ainihin kwamfuta da abubuwan da suka haɗu suka ba da ita kwamfutar. To akwai wasu abubuwa waɗanda suke muhimmai, wato abubuwan da suke tafiyar da ita wannan kwamfuta, su ma mun tsara su a irin kamar yadda muka tsara wancan, a text ne muka yi su. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu tafi kai tsaye. So ga su nan dai, wasu ɓangarori ne guda huɗu da ke tafiyar da kwamfuta waɗanda muka ga ya dace a ce su ma mun yi bayani a kansu. Ga shi nan su ma mun ɗan tsara text a kai. So da yake ba lokaci, ba za mu tsaya karantawa ba, sai dai idan akwai wanda yake buƙata zai iya mana magana ta comment, sai mu turo mai wannan abin sai ya ci gaba da karantawa. To kamar yadda kuke gani, ga su nan, waɗannan abubuwa su ne guda huɗu. Akwai abu na farko da ake kira mashigar bayanai, wato input, sai kuma masarrafar bayanai, wato processing unit, sai kuma abu na uku, wato ma'ajiyar bayanai, shi kuma ana kiransa memory unit, sai kuma mafitar bayanai wanda ake kira output unit. So waɗannan duka suna tafiya ne ɗaya bayan ɗaya. Wato idan ka shigarwa da kwamfuta bayanai ta mouse ko ta keyboard ko dai ta wani abu da yake yana ɗaya daga cikin mashigar bayanai, ka shigar da bayananka, to akwai abin da yake na gaba, wato shine masarrafar bayanai, zai sarrafa wannan bayanan naka. Idan ya sarrafa su, sai kuma ma'ajiyar bayanai za ta ajiye wannan bayanan. A ƙarshe kuma akwai mafitar bayanai, wanda idan kana so ka fitar da wannan bayanan naka, za ka yi amfani da mafitar bayanai ka fitar da su. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je kowanne mu nuna misalai a kansa. Ga wannan da ake kira mashigar bayanai, wato abubuwan da za ka iya shigarwa da kwamfuta bayanai. Gashi nan akwai touch screen. Kamar yadda screen yake na Android waya, za ka iya daddanna, za ka iya taɓa screen ɗinta ka shigar da bayanai, kamar yadda za ku ga mutane suna chatting. To ita ma Android kamar kwamfuta ce. To ita ma kwamfuta babba tana da irin wannan touch screen ɗin. Idan baka so ka yi amfani da mouse ko da keyboard, za ka yi amfani ne da touch screen ka shigarwa da kwamfuta bayanai. Sai kyamara, za ka ɗau hoto. In ka ɗau hoto, za ka iya shigar da shi cikin kwamfuta. Sai abin da ake kira scanner. Idan kana so ka scanning ɗin wani document ka shigar da shi cikin kwamfuta, ko hoto ko wani rubutu haka, za ka iya scanning ɗinsa in yana kan paper ka shigar da shi cikin kwamfuta. Sai abin da ake kira microphone, wato idan kana so ka shigar da kwamfuta bayanai na magana ko na audio ko na wani sound, za ka yi amfani da microphone ne, sai ka shigar da wannan bayanan sai ya shiga cikin kwamfuta. Sai mouse, wanda kowa ya san shi, shi ne wanda ake amfani da shi shi ma wajen shigar da bayanai. Sai keyboard, shi ne wanda ake rubutu da shi, shi ma duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake shigarwa da kwamfuta bayanai. Ga handle nan, ga kyamara nan, ita ma webcam wacce ake ɗaukan hoto idan za a yi ma ko national ID card irin ko voters card irin ko a banki za a ɗau hotonka. To wannan ita ce irin abin da ake amfani da shi, wato webcam. Za ka ɗau hoto ne, ita ce ake ɗaukan hoto don a shigarwa da kwamfuta wannan hoton. Sai trackball, shi ma wannan kamar mouse ne, ana tattaɓa shi sabida shigar da wasu bayanai da ake so a cikin kwamfuta. So sai abu na gaba, wato shine masarrafar bayanai. Wato bayan ka shigarwa da kwamfuta bayanai, akwai abin da ake kira masarrafar bayanai, wato processing unit. Shi kuma wannan shine wanda zai sarrafa bayanan ya fito a tsari. A misali, ka ɗau keyboard ka yi rubutu, ka rubuta A B C D, ka yi rubutu dai a hargitse, ka rubuta wani abu mai ma'ana. To wannan processing unit ɗin shine zai sarrafa wannan bayanan sai ya fito a tsari kamar yadda za a iya karantawa. Kamar yadda kuke gani, wannan gashi ai rubutu ne da aka yi ko? Gashi nan an rubuta bayan mun samu nasara. To wannan rubutu ne da aka yi shi da keyboard, aka daddanna keyboard da lambobi da alphabet ya ba da rubutu. To shine wannan da ake kira masarrafar bayanai. Su kuma sai shine ya sarrafa wannan bayanan sai ya fito a tsari kamar yadda za a iya karantawa.
Yauwa, sai abu na gaba, bayan masarrafar bayanai sun sarrafa bayanai, sai abin da ake kira wato memory unit, wato ma'adanar bayanai. Su kuma waɗannan su ne inda kwamfuta take adana bayanan ko kuma mutum yake so ya adana bayanai a ciki. Kamar wannan da kuke gani, gashi nan, shine memory, shi ma memory ne, wato RAM ne. Shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ma'adanar bayanai. Ga hard disk nan, ga system da whole system. Abin da yasa aka sa ta ita ma a ma'adanar bayanai, kamar da kuka sani, in mutum yana da office ko wani kamfani ko wani abu yana so zai adana bayanansa, to ita kwamfuta daman aikinta yana ɗaya daga cikin aikinta, wato ka adana wasu bayanai da kake so ka adana su a cikinta. Sai plate, shi ma za ka iya sa hoto ko bidiyo ko waƙa ko wani abu ka adana shi a ciki. Sai memory flash, wato flash drive, shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake kiransu ma'adanar bayanai. Sai wannan hard disk, sai ga shi, ga floppy disk, ga su memory card, duka suna ɗaya daga cikin abubuwan da ake kira ma'adanar bayanai. Wato idan an shigar da bayanai cikin kwamfuta, masarrafa sun sarrafa, to su kuma waɗannan su ne wanda za ka adana bayanan a ciki. Sai abu na gaba, wato mafitar bayanai. Su kuma ana kiransu da Turanci output, wato idan ka shigar da bayanai kuma masarrafa ta sarrafa, sannan ka ajiye, kana so ka fito da su, to waɗannan su ne su printer, za ka iya printing ɗin bayanai ka fito da shi. Shi kuma monitor shine duk bayanan da kake shigarwa a kwamfuta, wato lokacin da kake yin typing ko kake taɓa mouse, za ka rinka ganin abin da idonka. To shi ma shi isa aka sa shi a mafitar bayanai, wato duk abin da ka rubuta za ka gan shi da idonka. To yana ɗaya daga cikin mafitar bayanai. Sai headphone, wato idan kana so ka fitar da sound, ka ji sound da kunnenka, shi ma mafitar bayanai ne, wato bayanan da ka sa da microphone kuma kana so ka ji shi da kunnenka, to da headphone, in ka sa headphone za ka ji wannan bayanai da ka adana. Sai sound, sai speaker, ita ma tana ɗaya daga cikin ma'adanar wannan mafitar bayanai. Ga su nan dai, screen projector, GPS locator, ga su nan dai. So waɗannan su ne abubuwan da ake kira mafitar bayanai na kwamfuta. So ga shi nan dai, ga su nan, rubutu ne da muka tsara a kai. Idan akwai wanda yake buƙata, zai iya mana magana, sai mu turo mai wannan text ɗin sai ya karanta. In Allah yadda zai taimaka sosai. So kadai ku manta, idan kai sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, muna roƙonka ka daure kai mana liking na bidiyon na idan ya burge ka, sannan ka daure kai mana subscribing, sannan ka taɓa ƙararrawa saboda samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, sannan kuma ka yi sharing ɗin wannan bidiyon ga sauran 'yan uwa. Mun gode,